Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa ina mana fata alheri gaba ɗaya. A ci gaba da karatun da muke gabatarwa na littafin Bulughul Maram. Yau za mu tashi daga babu wudu, babin da zai yi magana akan alwala. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da amince Allah tabbata a gare shi, qala ya ce laula an ashqa ala ummati, ba din kar in tsananta ma al'umma ta ba, ummatul ijaba kenan, la amartuhum bisiwak, da na umurce su da yin aswaki ma kulli wudu'in, tare da kowane alwala. Ma'ana da duk sanda za su yi alwala sai ya zamanto dole sai an yi aswaki ko saboda tsafta. Da haka dai kawai abin da ya sa manzon Allah ya hana, abin da ya sa manzon Allah bai wajabta ma mutane ba, saboda kawai kar ya tsananta musu, kar abin ya zamanto da wahala a gare su, ta yadda kila yawo da magogin ko kuma samun magogi a kowane lokaci tattare da mutum zai zamanto tattare da kowanne daga cikin masallata maza da mata, kila abun zai zamanto mai dan mai kunci haka, shi yasa sai manzon Allah wajabta ba ko. To wannan yana nuna muhimmancin aswaki ko. Yawwa. Akhrajahu Malik, Imam Malik ya fitar da hadisi, wa Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal, wa Nasai da Imam Nasai, wa Sahih ibn Khuzaimah, ibn Khuzaimah ya inganta hadisi. Wa an Humran, an daga Humran, anna Uthman radiyallahu anhu, Uthman Allah ya kara masa yadda, da'a bi wudu, ya kira ya ce a kawo mai wudu, shine ruwan alwala. Wudu kuma alwala ko. Yawa, suhur, suhur din kenan, sahur kuma abincin suhur. To da haka ya kira ga kawo mai ruwan alwala, fa ghasala kaffai, sai ya wanke hannayensa talata marrat, su uku. Thumma madmada, sai ya kuskura baki, wastanshaqa, ya shaka ruwa, wastansara, ta ce, thumma ghasala wajhahu, daga nan yanke fuskarsa, thumma talata marrat, su uku. Thumma ghasala rijlahu al-yumna, sai ya wanke kafansa na dama, ila al-ka'bayn, zuwa idon sawu, talata marrat, su uku. Thumma al-yusra, sannan na hagu, mithla zalika, misali haka. Thumma qala, daga nan ya ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzo Allah tsira da manzo Allah tabbata gare shi, tawadda nahwa wudu'i hadha, yayi alwala irin wannan alwala na din. Muttafaqun alaihi. Wa an Ali radiyallahu anhu, daga Ali Allah kara masa yadda, fi sifati wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin sifan alwalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala ya ce wa masaha bi ra'sihi wahida, sai ya shafi kansa guda ɗaya. Yawa, sai ya shafi kansa guda ɗaya, sau ɗaya ya shafi kansa, dama sau ɗaya ke ma kai shafan kai, ba sau biyu ba sau uku ba, ba kan fuska da hannaye ba. Akhrajahu Abu Dawud wa akhrajahu an-Nasa'i wa Tirmidhi bi isnadin sahih, isnadin ingantacce. Bal qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce innahu asahhu shay'in fi al-bab, wannan shine abin da yafi inganci a cikin babu. Wa an Abdullah bin Yazid bin Asim radiyallahu anhu fi sifatul wudu, a cikin siffan alwala, qala ya ce wa masaha sallallahu alaihi wasallam bi ra'si, manzo Allah ya shafi kansa, fa aqbala bi yadayhi, ya fuskanto da hannayensa, wa adbara, har sai da ya kai su baya, a faro daga magabacin kai zuwa kiya kenan. Muttafaqun alaihi. Wa fi lafzin ba da bi muqaddami ra'si, a cikin wani lafazi ya fara da gaban kansa, hatta zahaba bihi ila qafa, har sai da ya tafi da shi zuwa keya, shine kafa. Kuma raddahu ma, sannan mai da su ila al-makan alladhi ba da min, zuwa ga wurin da ya fara. Wa an Abdullah bin Amr radiyallahu anhu fi sifati al-wudu, a cikin sifan alwala, qala ce kuma masaha sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi, sai manzo Allah ya shafi kansa, wa adkhala usbu'aihi sabaha usbu'a wa adkhala isbu'aihi sabahatayn, sai shigar da yasunsa sabaha, manuni ke na manzo Allah, sabaha na wani wasu kuma akan ce mai sababa, manuni ke na fi uduni, ya shigar da cikin kunnuwa saramuka kunnuwansa guda biyu. Wa masaha bi ibhamaihi zahira udunai, sai ya shafa da manyan yasu, shine ibham, wajen kunnuwan ko. Akhrajahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa sahahu Ibn Khuzaimah. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zalat idza istayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗaya daga cikin ku ya farka daga baccinsa.
Falyastanthir thalathan, ya face ruwa sau uku. Fa inna shaytan, saboda shaytan ya bitu ala khayshumi, yana kwana a cikin hancin mutum, cikin karan hancinsa kenan. Allah ya ba shaytan dama ya yawo a jikin ɗan adam kamar yadda jini ke yawo, Allah ya ba shi wannan dama. Wa muttafaqun alayhi. Wa an daga gare shi, idan staiqaza ahadukum min nawmi, idan ɗaya daga cikin ya farka daga baccinsa, fala yughmis yadahu, kar ya nutsar da hannunsa fi ina cikin ruwan alwala ko na wanka, hatta ya ghusila ha talata, har sai ya wanke su sau uku. Fa innahu, saboda shi, la yadri aina batat yadu, bai san inda hannunsa ya kwana ba. Wala Allah kila yana abun nan, yana bacci ɗin nan, ya sa hannunsa a cikin hanci ko ya sa hannunsa a cikin gabansa ko a dubaransa ma duk bai sani ba. Muttafaqun alayhi. Wa hadha lafzu Muslim. وعن لقيط بن صبرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسبغ الوضوء، كشك الولاء، أسبغ الوضوء، كشك الولاء، وخلل بين الأصابع، فتسوي سكاني ياسو، وبالغ في الاستنشاق، كي متكا وجن شاكروا، إلا أن تكون صائما، سيد إن كان أزمين يتولن كنا saboda kar ya ruwa ya zo ya wuce ko. Akhrajahu al-arba'a, ashabu sunan suka fitar da hadisi, wa sahahu Ibnu Khuzaima, Ibnu Khuzaima ya inganta hadisi. Wa li Abi Dawud fi riwayati idza tawaddata, cikin wata riwaya ta Abu Dawud ta idan zaka yi alwala fa madmid, ka kuskura baki ko. To kuma nan za mu tsaya insha Allah a cikin wannan darasin nan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.